Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Tsohuwar Zuma, wanda yake zuwar muku daga MU Hausa TV tare da ni, Maryam Umar. A yau shirin namu ya yi babban kamu tare da babban jarumin Hausa fim, wato Isa A. Isa. Masu kallo da saurare su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihinka.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Ni dai sunana Sharif Isa A. Isa. So an haife ni a unguwar a cikin garin Kano, a unguwar Dala Local Government. Wani unguwa ana cewa Dandalin Turawa. Kakanni na asalin su Laraba ne. To amma iyaye na duk anan aka haife su. Na yi makarantar primary, Dala Special Primary, na yi Aminu Kano Commercial College secondary kenan, sannan na tafi jami'a, na tafi Northwest University, na je na yi diploma akan film and TV. So iya na aka tsaya, kuma ina da aure da 'ya'ya da mace guda ɗaya.
Ranka daɗe, me ya baka sha'awar shiga Hausa fim?
A gaskiya lokacin da na fara harkar fim ana maganar kusan 28 years to 9 years. A lokacin ban fi ɗan shekara 17 ba ma. Kamar yadda ake cewa sai ka kai 18 za ka san balaga ka zama cikakken mutum. To ni ban kai ba ma. Lokacin akwai wata ƙungiya, Dabo Film Association, da take unguwar Gwammaja nan cikin birnin Kano, cikin Dala Local Government. So suna yin irin wani wasa na daɓe, drama. To ni kuma a lokacin ina yawan son, saboda ina kallon fina-finan su Malam Mamman, sai abin yake burge ni. So sai nake kai ziyara wannan ƙungiya. Ganin haka sai daga ƙarshe na zama memba na cikin wannan ƙungiya. Silar haka ne sai wasu kamfaninnika irin su Sarauniya Film Production suka fara ganina a wannan ƙungiya, suka ga ina da wata gudunmawa da zan iya ba kamfaninsu, suka fara sani a fim ɗinsu mai suna Allura da Zare. To kin ji sila fara fim ɗi kafin ma gida a sani, sai da na fara gida suka sani. Daga ƙarshe dai suka nuna ɓacin rai, suka zo, kin san iyaye, na nemi alfarmarsu da yafiyansu, suka sa min albarka a harkar. To har yanzu albarkar muke gani.
To ranka ya daɗe, wace irin gwagwarmaya aka sha kafin a kai wannan matsayin?
Gaskiya an sha ta kuwa, don ba na mantawa a kamar matattarar 'yan fim a lokacin tana wata unguwa Mandawari. A lokacin tun daga Dala ƙafa nake tafiya in je Mandawari domin in je in gaida producers ɗin da directors ɗin. A lokacin akwai bambancin tarbiyya da yanzu. So lokacin mu muna ba su girma, mu je mu gaishe su, a zauna a zaman mu na yara su a aike mu ma a wannan zamanin. Har Allah kin ga irin waɗannan wahalhalu, tafiya mai nisa kake a ƙafa tunda kana a lokacin secondary ma. Ina da na fara fim ina ɗan junior, JS2 na fara fim a lokacin. So na shiga wahalhalu da yawa kafin in zama wani abu ta wannan ɓangaren. To wannan wahala sai ta zame min alkhairi, har Allah ya sa da mahaifiyata ta gana ba da himma a kan wannan harka ta fim. Ita da kanta wannan zamani kuɗi naira mai dukan naira 750,000 a wannan zamanin, kusan 27 years ake magana, 25 years to 27, aka bani domin in jarin fim. A lokacin na fara shirya fim na kaina da kaina da wannan kuɗi. To kin ga irin gwagwarmayar da na sha kenan har na kawo yanzu. Don a lokutan duk wani fim da zaka gani a wannan zamani sai kaga Isa A. Isa a ciki, saboda muna ɗaya daga yara matasa a wannan lokaci da ake kallon mu jarumai masu ba da gudunmawa na harkar fina-finan Hausa.
Ranka ya daɗe, a kwanakin baya ko a yanzu an daina ganin ka, shin ina Isa A. Isa ya shiga?
To gaskiya ni ɗan kasuwa ne har gobe har jibi, kuma ɗan siyasa ne. Yawanci kasuwanci na international nake, ban fiye zama a garin Najeriya ba sosai. Yau za ka gani wannan watan ina nan, wancan watan bana na tafi harkar kasuwanci. Shi yasa a rashin ganina a fim yayi ƙaranci saboda rashin zama. Ita harkar fim za a ɗauke ka wani lokacin kai wata ɗaya ma, wani lokacin sati 2. To ya za ka fara mutum harkar fim kuma ka zo tafiya ta kama ka ta harkar business ɗinka? Ai ka ga akwai matsala. To wannan ƙalubalen da na samu shi ya sa da kuma harkar siyasa da na sa a gaba nake harkar siyasa. Duk wanda ya sani a social media zai gani ina harkar siyasa. Ni ɗan PDP ne, ina Da mabiyan da nake bi a kan tafarkinsu kamar irin su Alhaji Atiku Abubakar, dan shi ne ni mentor ɗina, shi ne nake ganin kullum a harkar siyasa a matsayin shugabana. To wannan ya sa shi ya sa ƙarancin ganina. Amma alhamdulillahi hakan ma yanzu akwai manya-manyan filafilai da na fara yi, ba na kamfani na ba ne, amma kusan ni nake jan su. Ɗaya fim ɗin Rahama Sadau ne, kwanan nan muke yin sa, series ne. To ina ɗaya daga wanda suke jan fim ɗin. Sannan akwai wanda su Maryam Yahaya su waye duk a matsayin matata take. Sannan akwai wani fim da muke a Baban Mulka, shi ma ina ɗaya daga wanda nake jan fim ɗin. So don a irin posting da ake na fim ɗin, mutane sun ɗauka wani aure ne ma. Kwanan nan abin ya yi trending a social media, Isa ya Isa ya aure fim wata Z ta Labari Na. So saki ana ta maganar saboda ba san fim ba ne, sai daga baya aka gane fim ne. Sha Allahu magoya bayana, masoyana, kwanan nan za su ga sababbin ayyuka nawa in Allah yarda. Duk da dai sun san ni ba na yin fim wanda za a ce Allah wade. Duk fim ɗin da kika gana, shi sa sai a shekara bai fi fim ɗaya biyu ba. Shi yasa duk fim ɗin da kika gana fito, to ki kalli wannan fim ɗin. Fim ne mai ma'ana wanda ya san abin da yake, wanda ke da 'ya'yanki ma za ku zauna ku kalla.
Ranka ya daɗe, gashi mun same ka a ofis. Wani irin aiki wannan ofis ɗin naka yake aiwatarwa?
To wannan ofis ɗin nawa yana da rijista ta IAI Entertainment and Film Production. Sannan kuma an jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya ne. Sannan yana da rijista ta Paneri Traveling Agency. Fim ɗin nan, kamfanin nan yanzu ya fi ƙarfi akan traveling agency. Kamar yadda na gaya miki, kin ga irin waɗannan duk stikokin kamfanin ne, kin gani? So Paneri Traveling Agency. So an fi karkata a harkar traveling yanzu. Duk da dai ana harkar fim ɗin, amma an fi karkata a harkar traveling agency wannan kan ofis ɗin na.
Masha Allah. Ranka ya daɗe, wani irin nasarori aka samu a rayuwa?
To nasarori, ko ke yanzu in kika kalla, kin ga award award ne wannan duk gasu nan. Kin ga award award ne, award ne sun kai guda wajen tara, kuma duk manya-manyan award ne. Wani international ne, wani state ne, wani local ne, duk gasu nan dai. Sannan kwanan nan ma akwai wani ambassador da aka yi mun a 5G Networking Business. Ga wani girmama ni da suka yi nan, sannan suka bani ambassador nasu na tafiyarsu.
5TU.
5TU suka yi min ambassador na Africa na kamfanin. To kin ga duk irin waɗannan, kin ga waɗannan duk certificate ne, ga su nan kusan 10 waɗanda duk na samu na karɓa daga gurin kamfaninnika. Kin ga wannan wata nasara ce ma mai zaman kanta, kuma duk through harkar fim na samu wannan ɗaukaka.
Masha Allah. To ranka ya daɗe. Masu kallo da saurare, wani fatan alkhairi za ka yi wa al'ummar arewacin Najeriya da masu kallon ka da masu sauraron ka da mu ma kanmu?
To alhamdulillahi, wannan gidan talabijin naki mai albarka mai suna MU TV.
MU.
So babu abin da zan ce sai dai in ƙara jaddada magoya bayan wannan gidan TV, da wanda suke ciki da wanda ba sa ciki, su dawo su following din wannan gidan talabijin, domin zai ci gaba da kawo muku ƙayatattun hira da manya-manyan mutane masu baku barkwanci, masu 'yan kasuwa, 'yan fim da dai sauransu, manya-manyan mutane.
'Yan kasuwa, 'yan fim.
In dai kana bibiyar gidan wannan talabijin, in Allah ya yarda za ka ga abubuwa da dama da za su dinga faranta muku rai.
MU.
MU talabijin, fatan alkhairi gare ku.
Mun gode, Isa.
Kasance da fitaccen shahararren jarumin Kannywood mai suna Isa A. Isa. Ranka ya daɗe, mun gode.